Dangane da ayoyi waɗanda suke zuwa suna siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da hadisai, abin da yake wajibi akan dukkan musulmi shine ya imani da su a bisa yadda suka zo. Dukkanin abin da ya zo a Ƙur'ani ko sunna ingantacciya game da suna ko siffa Allah, ka gudanar da shi yadda ya zo. Amma in ka zo siffanta shi, sai ka ce a'a, baka da 'yancin ka siffanta shi dan nassi bai siffanta shi ba. Misali, Ƙur'ani yana cewa yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah sama da hannunsu. Lallai ne Ƙur'ani ke nuna kenan Allah na da hannu, sai ka ce Allah na da hannu. To ya hannun yake? Sai ka ce ba mu sani ba, domin nassi bai siffanta mana ba. Don haka Ahlus Sunna suna imani da siffofin Allah a bisa yadda suka zo a cikin Alƙur'ani, amma wajen siffanta siffofin sai su fawwala al'amarin ga sanin Allah. Haka ce Allah na sama, sai ka ce ka yadda Allah yana sama. Yaya yake a sama din? Sai ka ce a baka sani ba, domin Ƙur'ani da sunna ba su bayyana ba. Wannan ita ce aƙida ta ainihin Ahlus Sunna. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.